Shin kun san dalilin da ya sa Allah ya halicci mage da kuma lokacin? Idan ba ku sani ba, kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, sannan ku yi share ga 'yan uwa, saboda zai kasance sadakatar jariya domin su ma su san wani abu a game da musulunci. Ku saurara. Lokacin da halakarwar mutanen Annabi Nuhu ta zo a lokacinta, sai Ubangiji ya umarci Annabi Nuhu da ya ɗauki dukkan wata dabbobi macenta da namiji zuwa cikin jirginsa. To a cikin waɗannan dabbobi da Annabi Nuhu ya ɗauka zuwa cikin jirginsa akwai ɓera. Cikin ƙanƙanin lokaci ɓeran na ya haifi ‘'ya'yaye masu yawa. Sun kasance ba su da wani abinci face wannan katako da yake jikin wannan jirgin nasa. Annabi Nuhu ya shiga cikin damuwa. Sai ya roƙi Allah mafita akan halin da ake ciki. Sai Ubangiji ya ce da shi, ya kai Nuhu, ka ɗora hannunka akan zaki. Lokacin da Annabi Nuhu ya aikata haka, nan take wannan zaki sai ya atishawa, nan take sai ga halittar mage ta bayyana. Namiji da mace daga zaki. Daga nan fa wa'annan maguna suka shiga farautar ɓeraye, nan da wani lokaci suka ƙaru da su. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu.